Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
A ci gaba da karatunmu a wannan rana, wato yau 17 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447 daidai. A jiya mun kwana aya ta 158, nan za mu tashi yanzu insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah shi na jagora, ya sa mai kyakkyawan ƙarshe. Wato, innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب، والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب، أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idza kana Allah tabaraka wa ta'ala yashkuru abdahu, idan Allah ya kasance yana gode wa bawa nai, alladhi ada'a amrahu, wanda bi umarni nai, wa tadawa bi khairin fihi, kuma yayi tadawai da alheri ga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. To fa ma za yanbaghi an yasna al, me ya kamata bawa shi aikata da rabbihi, ga Ubangiji ne, alladhi khalaqahu wa sawwahu, wannan da ya halitta kuma ya daidaita shi, wa adamahu wa asqahu, ya bashi abinci, ya bashi ruwa, wa arshada ila sabili, ya shirya shi zuwa ga hanya, yusilu, hanyar da yake kai shi, ila sa'adati, zuwa ga arziki ne na duniya da na lahira, wal aqibatul mardiya, zuwa ga ƙarshe yardadde. Wa hunaka majalun, a nan akwai mayawata, la yumkinu taswiru, wanda bai yiwa a suranta ta. Allahumma lakal fadlu, ya Allah, falala ta tabbata gare ka, wal minna, da baiwa. La nuhsi sana'an alayka, ba mu iya kyautace yabo gare ka, anta kama asnaita ala nafsika, kama wanda kai kawa kanka godiya. To ya Allah mai godiya ga ayyukan bayi ne, Allah ka shirya mu ga ayyukan da kaka godewa da albarka sunayenka da sifofinka maɗaukaka. Summa innal ummata la yastaqimu amruha, sannan ita ma al'umma al'amarinta bai daidaituwa. Wato al'amarin al'umma bai zama daidai wanda aka so ne, illa idza kana ulu amriha mustaqimin, sai in ya zama masu ba da umarni cikin ta su ma sun daidaita, ala sawa'i sabili, bisa ga hanya madaidaiciya. Wa ulu amriha hum ulama'uha, wato shugabannin al'amarin al'umma kuma na addini su ne malaman addini. Wa hudatiha, masu shiryawa, wa hukamiha, da kuma hukunta, wato masu mulki. Wa idza istaqamu, idan masu mulki da malamai sun ka shiryu daidai, wa idza istaqamu faqad istaqamat al-umma, to in sun daidaita, al'umman nan ta daidaita. Wa idza inharafu, idan kuma suka karkace, wa katamu al-haqqa, sun ka ɓoye gaskiya bayan sun santa, inharafatil umma, to al'umma za ta karkace, wa za a kuma za ta walakanta. Duk lokacin da kun ka ga tarbiyya ta lalace, to malaman da ka tarbiyya suka samu matsala. Idan suka samu matsala, to al'umma su kuma ma su ma za su samu matsala. Idan al'umma sun canza, to al'umma za su canza. Idan masu tarbiyya sun canza, To abin nan jama'ar da ake tarbiyya za su canza. A cikin hadisi ya ce an Amr bin Asi radiyallahu anhu ma ya ce ya kulu sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, na ji manzo Allah na cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma, lalle Allah ba ya karɓa ilimi intiza kwacewa, yantazi'u minan nasi, ya ƙwace shi ga mutane. Ilimi daraja ce ta kai, Allah bai ƙwace wa mutane ilimi gaba ɗaya, sai dai da wani abu, don ilimi daraja ce tana da yawa. Ya ce walakin ya ƙabidul ilma bi qabdil ulama, sai dai yana karɓar ilimi idan ya karɓi malamai, wato malamai na gaskiya idan aka karɓe su, to sai ilimi ya zan ya samu naƙasu. To in ya zan babu malamai na gaskiya, hatta idza lam yatruk aliman, har idan Allah bai bar malami cikin al'umma ba, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, sai mutane su riƙi shugabanni jahilai. Wasu ilu su ko jahilan sai a yi musu tambaya, fa abtau bi ghairi ilmin, sai su yi fatawa ba tare da ilimi ba. Su malamai idan suna nan abubuwa za su yi sauƙi. Idan babu malamai an ka samu an ka kai wani lokaci, to wayanda ba malamai ba ma su ma sai su ɗaura rawanin ilimi su zama malamai, sai a riƙa yi musu tambaya. Ba su yi wa da malamai kai, don shi jahili don an ka tambaye shi ya kai ya san ansa. Jahili gani ya kai in bai ba da ansa ba an ka tambaye yana ganin ya nakasa, saboda haka ko kaka sai ya ba da ansa. To idan ko aka kai haka nan ana wa mutane tambaya ba su sani ba suna ba da ansa, fa abtau bi gairi ilmin, sai su yi fatawa ba da ilimi ba, fadallu, su dai sai su halaka, wa dallu, su halakar da mutane, sai su halaka kuma su halakar da mutane. Abinda yake haram sai su halitta wa mutane shi. A kun san wani karatu da muka yi da ko a nan, wato cikin at-targhib wa tarhib, a shedan ya ce a halaktuhum bil dhunubi, ni na halaka ɗiyan Adamu da zunubai. Yana ta sa mutane na ta sabo. Ya ce fa'alakuni bil istighfari, su ko sun ka hallaka ni da istighfari, domin duk ɓannar da kai in kai istighfari ga Allah yana yiwa ya ansa. Ya ce sai suka hallaka ni da istighfari. Falamma ra'aytu zalika, sadda daga wato suna hallaka ni da yawan istighfari, a halaktuhum bil ahwa'i, sai na hallaka su da son rai, fala yastaghfirun, ba su istighfari. Idan sun samu mugun malami ya halitta musu abin da Allah ya haramta, kun ga su sai su ga halal na sai su yi ta yi. Wanda kayan halal yana istighfari ka wannan abin ba zai yi ba. A ya ce sai su bi son rai, shi kenan sai ni gama da su. Ba sai sun gane sun yi ɓarna sannan su yi tuba ba, to ba su gane ba. Saboda haka kun ji sharrin shedan nan yaka biyowa ga malamai, sai ya iza su su yi ta yin fatawa ga abin da ba su sani ba. Idan suka yi fatawa kenan sai su halaka, su halakar da mutane. Allah ya gafarta mana. Wani abin na ne irin wannan abubuwa suna ta faruwa a cikin abubuwa da yawa, suna ta faruwa ga abubuwa da yawa. Kun gani kamar taba sigari, wanda ya yi ta shi ya yi abitai, ya rubuta akwai haɗari ga rayuwar mai shanta. Amma idan malami ɗan son raina an ka tambaye sai ce ta halitta, bai saboda an ka haɗa ta ba, sai shi rutsa ce ta halitta. Mai abu na ce ya ba ta da kyau, shi ko yana cewa tana da kyau. To wannan duk yana cikin sharrin shedan, sai ya iza mutane a su ta yi su haɗa mutane ga abin da ba daidai ba, sai a yi taɓarna ba a istighfari, shi kenan sai hitina ta biyo baya. To ku yawaita istighfari ya ku jama'a, kuma ku roƙi Allah shirya ta ya shirya ku, ya shirya malaman, domin shiryawar malaman ku shine shirya wanda a daidai. Allah ya taimake mu. Innal ladina yaktumuna ma anzalna, lalle wa'annan da ka ɓoye abin da muka saukar, wato wa'anda ka ɓoye abin da muka saukar na abin nan na littafin Allah, Yakatumuna nasa ma anzalna, suna ɓoye wa mutane abin da muka saukar min al-bayyinati, na dalilai da shari'a, dalilai da hujjoji, wal huda, da shari'a, ka ayatul rajm, kama ayan jiwa ga wanda yayi zina, wa na'ati Muhammadin, da kuma sifar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗanga Yahuda sun sha ɓoye waɗannan cikin littafansu. To wayanda ke yin haka da min ba'da ma bayyana wa lin-nasi bil kitab, bayan Allah ya bayyana wannan cikin littafin Tauratu aw Injili ko Injila aw Qur'ani ko cikin Qur'ani. To wayanda ka ɓoye shi, ulaika yal'anuhumullah, wayanda Allah yana la'anarsu, ayyubiduhum min rahmati, yana nisanta su ga rahmati, wa yal'anuhumul la'inuna, kuma yana masu la'ana duk suna la'anarsu, al mala'ikatu wal mu'minin, wato da mala'iku da mu'minuna duk suna ɗebe masu albarka, su masu ɓoye ilimin Allah. Aw kullu shay'in, ko kuma komi yana la'ana su, bid du'a alaihim bil la'ana, komi yana masu addu'a Allah ya la'ane su. To sai dai waɗanda sun ka tuba, sun ka dawo, sun ka ba ɓoye ilimi, illal ladina tabu.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم، فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
To innal ladina, illal ladina tabu, sai dai waɗanda da suna boyewa abin nan, abin da Allah ya saukar, wanda sun ka sani da suna boyewa, daga baya sun ka tuba, tabu, suka tuba, raja'u an dalika, sun ka dawo sun ka daina ɓoye abin da Allah ya saukar, wa aslahu amalahum, sun ka gyara ayyukansu, wa bayyanu ma katamu, sun ka bayyana abin da sun ka ɓoye. To fa ulaika atubu alaihi, waɗanda sun gane ko da su sun gyara, na anshi tubarsu, aqbalu tawbatihim, ina ansa tubarsu. Wa ana at-tawwabur rahim, ni ne mai karɓar tuba ko mai rahama, bil mu'minina, ga mu'minai, ba'da kufri, bayan sun yi kafirci. Awal mubayyinina, ko kuma ni ke karɓar tuba ga wanda suka bayyana, ba'da kitmani, bayan sun ɓoye. Ya Allah, ya tawwabur rahim, mu duka Allah ka anshi tuban mu, ka tausaya mana, ka gusan mana da damuwa kowace iri, ka gusan mana da bakin ciki kowane iri, ka tsarkake aikin mu, ka tsarkake maganganun mu, ya tawwabur rahim. Innal ladina kafaru.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله، أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، خالدين فيها، لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
To, innal ladina kafaru bil kitmani, lalle waɗanda sun ka kafirce, sun ka ɓoye ilimi bayan sun san shi, wa matu wa hum kuffaru, sun ka mutu suna kahire, wato suna ɓoye ilimi, mustamirruna alal kitmani, sun ka doge suna ɓoye ilimi, ulaika alaihim la'natullahi, waɗanga la'ana Allah ta tabbata gare su, wal mala'ikati, da la'anan mala'iku, wan nasi ajma'ina, da kuma mutane baki ɗaya. Duk wanda yake ɓoye ilimi, ya sa abu kaza bai da kyau, amma don wata maslaha sai shi ɓoye wannan sani, sai ya ce ya halitta, ai mutane yanzu ba a iya shan kansu ga abubuwa, wato yana gudun zargin su. To Allah ya ce ula'ika, wa'annan, alaihim la'anatullahi, la'ana Allah ta tabbata bisa gare su wa'annan mutane, wal mala'ikati, la'anan mala'iku ta tabbata gare su, wan nasi, la'anan mutane ta tabbata gare su, ajma'ina, baki ɗaya. Ai hum mustahiquna zalika, su sun cancanta da wannan, fi dunya wal akhirah, nan duniya kuma da lahira. Wan nas, wato fi qawlihi wan nasi ajma'in, qila amma, an ce ko waɗanne mutane, da musulmai da waɗanda ba musulmi ba suna la'anarsu. Wa qila kuma an ce almu'minuna, mu'minai kawai. Khalidina fiha, suna cikin wannan la'anar, ai alla'ana, suna cikin wannan la'anar har abada. Awan nari, ko kuma za su shiga wata su dawama ciki. Almadalulu biha alaiha, wanda aka yi ishara gare ta akan ɓoye ilimi. La yukhaffafu anhum al'azab, Azaba ba a sauƙaƙa musu ita ɗarfata ainin, ko kyautawa ijiya ba a sauƙaƙa musu azaba, ba a bari su ji sauƙi kowane iri. Wala hum yunzaruna, kun ba za a jinkirta musu ba. Ayyum haluna li taubatin, ba a jinkirta musu don su yi tuba, aw ma'adira, ko don su kawo uzuri. Saboda haka duk wanda ya san gaskiya gaskiya ce ka tabbata, to idan ka ga mai neman ta ka bashi. In dai gaskiya ta kasanta, in ka ga mai neman ta ka bashi. Idan ka san gaskiya baka bayar ba, ka yi laifi. Idan ka faɗi abin da baka sani ba, ka faɗa cikin, ka yi laifi. To duk waɗanga kauce musu ake yi. Khalidina fiha, an kaddara musu dawama ciki, kuma ba a sauƙaƙa musu, wala hum yunzaruna, ba a jinkirta musu kuma su tuba. To ba da hana hal kalama ala nahayi, bayan ya kare magana wato akan hani an kitimani ahkamin lahi, ga boyewa hukunce hukuncen Allah, allati bainaha al-ibadatu dimna, wanda tsakiyar wannan ibada take dunkule gaba ɗaya. Wa ba'da jumla abin nan ash-shadida, to wa ba'da al-hamla, bayan ya kawo hari ash-shadida, hari mai tsanani, alal ulama al-katimi, ga malamai masu ɓoye ilimi. Tunda kun ga harin da ya kawo musu ya yi tsanani, tunda har ya kai su, ya kai ga kafirta su, ya kai ga sa su wuta su dawama har abada. Kun ga harin da ya kawo musu ba ƙarami na ba, ya yi tsanani ƙwarai. To wa targibihum fil matabi, sai kuma ya kwadaitar da zuciya su tuba, illal ladina tabu. Wa tabyin, kuma ya ce su bayyana, ya ce sai dai waɗanda sun ka tuba kuma sun ka bayyana. To bayan wannan, dakara man yatawalla insha'a tilkal ahkam, sai ya ambaci wanda ka jibinta wato farar da wa'annan hukunce hukuncen, wa huwa ilahu, shine Allah. Fa qala: wa ilahukum.
وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
To wa ilahukum almustahiqu lil ibada, wato Allah ku wanda ya cancanta da ibada, minkum, daga wurin ku, Allah da ya cancanta ku bauta mai shi kadai ba da kowa ba. Bi an tamtasilu awamirahu, shine ku bi abubuwan da yayi umarni, wa tantahu an nawahi, ku hannu ga abin da ya hani. Ilahun wahid, Allah ne guda, ba ya da abokin tarayya. La nadira lahu fi dhati, ba ya da kishiya ga zati, wala fi sifati, ko kuma ga sifati, wala fi af'ali, ko kuma ga ayyuka ne. La ilaha illa huwa, babu abin bauta da gaskiya sai shi. Wato wannan taqrirul li wahdaniyati, tabbatarwa ne ga zama ne shi kadai. Ar-rahmanir rahim, Allah mai rahama mai jinkai. Ai al-muttasifu bir rahmaniyatil amma, wanda yake banta da rahama ta duniya wadda ta haɗa musulmi da kafirai amma, war rahimiyya, wanda kuma ya sifantu da rahama ta lahira al-khasa, wadda take banci mu'mini su kadai. Ya rahmani ya rahimu, ka taimaka mana, ka gafarta mana, ka ƙara mana imani, ka ƙara mana tsoronka, ya rahmani ya rahim. Ka shirya mu ga abin da duk kaka so, ka nisanta mu ga abin da duk baka so, ya rahmani ya rahim. Thumma zakara al-adilla, sannan ya ambaci dalilai addala ala wujudi, wadda ka nuna shi Allah ba akwai shi, yana nan yana gudanar da ayyuka ne. Wa kamali qudrati, kuma dalilan da ka nuna ƙarhin Allah ya kammala, babu abin da ya ƙarhi ne. Abin da duk kuka so, in dai bai ce bai yi ba, ku roƙe shi. Wato kudura ce ta kammala, shi ala kulli shay'in sha'ahu qadirun, shi duk abin da ya so yana da ƙarhin da yake iya yi ne, ko menene. Fa qala: inna fi khalqis samawati wal ardi.
إن في خلق السماوات والأرض والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من
Subhanahu wa ta'ala yana da iko ga dukkan abin da ya ga dama, yana da kamalallen iko wajen halittar sama bakwai da ƙasa, wa ma bihima, da halittun da a cikin sama da wayanda a cikin ƙasa, min al-ajaibi, na abubuwan mamaki da sha'awa, wa ikhtilafil layli, da sassaɓawar dare da yini, bil dhahabi, dare ya wuce, wal maji, kuma ya koma tahowa, wa ziyada, dare ya karu, wannan kusa da wani lokaci ya rage, wal fulki, da tahiyar jirage cikin ruwa, wato ruwan gulabi, allati tajri fil bahri, wadda jiragen nan da ka gudu cikin bahari gulabi, lawalatar sabu, ba ta kahewa, ta yi tsaye wuri guda. Wahiya abin nan muwaqqaratu, wato an dora mata kaya masu girma, masu nauyi, ay musqalatu, an nauyaya ta da kaya bima yanfa'un nasu, wanda ka umarnin mutane, minan tijara, na kasuwanci, wal hamli, da ɗaukar kaya daban-daban. Kai idan ka je Lagos ka diba ka ga wada manyan jirage ka kawo kaya, ka ga yadda aka zuwa da ƙananan jirage ana ɗaukowa ana kawowa bakin ganga. Wasu ma ƙananan jiragen su ma ba su kawowa ganga, sai wasu motoci sun riƙa shiga su hau gadar da aka yi musu ta cikin jirgi su ɗauka kaya, kuma jirgin ƙarami na. Kai da a ce ka ga wannan irin wannan ikon Allah da Allah ya tanada cikin ruwa, da ka ga abin mamaki. Wa ma anzalallahu minas sama'i, da ruwan da Allah ya saukar daga sama, min ma'in, na ruwan sama, fa ahya bihil arda, ya raya ƙasa da ruwan nan, bin nabati, da tsiri, bayan ta bushe, ba'da mautiha, bayan bushe wata, wato yubsiha, bayan ta bushe, Allah shi mata ruwa ta kama ta tashi ta rayu, ta hito da shuka wadda kuka ci da wadda dabbobin kuka ci, ta hito da haki wanda kuka ci da wanda dabbobin kuka ci. In ka dibi wannan, ka san Allah ala kulli shay'in qadir. Wa batha, kuma ya watsa, fiha, cikin ƙasa, ai farraka, ya rarraba, wa nashara bihi, ya watsa da ruwan nan, fiha, cikin abin nan, cikin ƙasa, min kulli dabbatin, kowace irin dabba, la'annahum yanmuna bil khasabi, don suna karuwa ne da abin nan dausayi, wato sanyi, alka'ina anhu, wanda ke kasancewa daga ruwan sama, wa tasrifin riyahi, da jujjuyawa iska, taqalibuha januban wa shimalan, wani lokaci kaga ya juya dama, wani lokaci wajen hauni, harata wa baridatan, wani lokaci kaga iska mai sanyi, wani lokaci kaga iska mai zahi, hara mai zahi ƙwarai, barida mai sanyi. Wasahabi, da giragizai, algaim almusakhkhar, giragizai waɗanda aka hore, almuzallal bi amrillahi ta'ala, waɗanda an hore su da umarnin Allah, yasiru ila haisu sha Allah. Kaga girgije yana tahiya, ina zaina tahiya ce, ba wanda ya san inda za ana in ba Allah ba. Girgije ya kora ya ta tahiya ila haisu sha Allah, zai na inda Allah ya so. Baina sama'i wal ardi, tsakanin sama da ƙasa, don shi girgije ba sama yake ba. Shi yasa kuka gani in kawo jirgi zuwa Abuja, sai ka ga ka jirgi girgije ƙasa, kai ko kana sama. To shi da ma tsakanin sama da ƙasa yake. Baina sama'i wal ardi bila alaqatin, babu wani abin nan rataya, ai bila shay'in ya ta'allaqu bihi, babu abin da yake rataya gare shi, li Allah ya da don kai ya faɗo. Shi girgijen bai rataya ga koyi wata tahiya ya kai, babu ƙawahu kuma babu ƙasa ƙasa gare shi, yana can sama. Shi ba sama yake lake ba, shi ba ƙasa yake ba. Ka ji wannan irin kudura ta Allah subhanahu wata'ala. To lalle cikin waɗanga abubuwa la'ayati, akwai ayoyi dallati ala wahdaniyati, wadda ta nuna Allah guda ne, wata sabiyin bi qudratin, kuma Allah ya sifantu da kudura, wa iradatin, da irada, wa ilmin, da ilimi, wa hayatin, da rayuwa, wa baqi sifatil kamala, da sauran sifofin kammala. Amma li qaumi yaqiluna, ga mutanen da suke ganewa, ay yatadabbaruna, suke fahimta, wa yu'minuna, su imani. Babu shakka cikin wannan akwai aya. Ya Allah, ya man khalaqa samawati wal arda, ya man abin nan ja'ala ikhtilafal layli wan nahari, ya man sakhkhara al fulka tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas, ya man anzala Allah, ya man anzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha, ya man bassa fil ardi min kulli dabbatin, ya man sarrafa fiha ar-riha was-sahaba Al-musakhkhara bayna samai wal ard. Ya Allah, wanda adda wannan sifofi, da wa'annan sifofi naka, Allah ka gafarta mana, ka ƙara mana imani, ka ƙara mana tsoronka. Da wa'annan sifofi naka, Allah ka zaunar da jiha ga lahiya. Allah ka zaunar da jiha ga lahiya. Duk wata hitina wadda mun ka jiya da wadda ba mu jiya ba, ka sani, Allah ka gusar da ita. Wadda muka gani da wadda ba mu gani ba, Allah ka yi mana maganinta. Da albarka sunayenka ka zaunar da jihar mu lahiya, kuma ka zaunar da tarayyar Najeriya lahiya. Ya rabbal alamin, ka taimaki Arewa, ka taimaki musulunci da musulmai baki ɗaya. Wa minan nas.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Wa minan nasi, cikin mutane akwai man yattakhidhu min dunillahi, wanda ka riko wani abin bauta wanda ba Allah ba, ai wato gairi wani Allah, ba da subutul adilla, bayan dalilai sun tabbata gare Allah kaɗai ya cancanta a bautawa. Kuma duk da haka nan cikin mutane akwai mai riƙon wasu abin bauta wanda ba Allah ba, andadan, kiyoshi ga Allah, asnaman, gumaka, aw kullu ma'budin ghairillah, ko kuma duk wani abin bauta wanda ba Allah ba ya shiga ciki. Ittakhazuha aliha, wanda suka riƙa abin bauta, wa rajau minha ad-durra wan nafa, kuma suna bauta ma wanda ba Allah ba, suna kwaɗayin ya ture musu cuta, ya kawo musu amfani. Wa qarrabu lahal qarabin, suka kusantar da abubuwan ibada gare shi, wato qarabi, wato abubuwan kyauta na ibada haka, qurbani. Wal kuhan, bokaye, alladhina ittakhazuha arbaba, wa'anda mutane suka riƙe su kamar allolinsu. Wa ikhtara'u ahkama, suna kaga hukunce hukunci, bit tahlili, da halittawa, wa tahrimi, da haramtawa. Sai boka ya ce maka kakka hito rana kaza, wata doka ta shi ya zanna kawai yayi abitai, wa gairi ha, da ire-irenta. Fa hasabuhum amsalan lillahi, masu bautarsa sai sun kai zaton su sun yi kama da Allah, bi zununihim al-fasida, da zaton su bataccen zato. Yuhibbuna, suna son abin bautar nan nasu, bit ta'zim wal khudu'i, suna girmama shi, suna tawadi'i gare, ka hubbillahi, kamar yadda suka son Allah. Dan da ma shi mushriki yana son Allah kuma yana son wani abin bauta wanda ba Allah ba, shi an mushriki. Kafiri kai tsaye wanda bai ce ma yana son Allah ba, bai ce yana addini ba, shi kawai kafirci ne dai yake, shi an kahiri. Amma mushriki, mushriki ma kahiri na, amma dai in aka ambaci mushriki, shi na wanda yana bautar Allah yana bauta ga wani ba Allah ba, biyu kenan ya haɗa biyu, haɗa biyu wuri guda shi a shirka ga ibada. Suna son abin bautar nan nasu ka hubbihim lahu, kamar wanda suka son Allah subhanahu wata'ala. Amma wallazina amanu, masu imani na ƙwarai, ashaddu hubban lillahi, su kan sun yi tsananin so ga Allah. Masu imani na ƙwarai sun yi tsananin so ga Allah, min hubbihim lil andad, sun yi son Allah bisa ga son da mushrikai kawa allolinsu. Li'annahu la ya'diluna anhu bi halin ma, dan su mu'minai ba su karkata su bar hanyar Allah cikin kowane hali sun ka shiga. Wal kufaru ya'diluna wa yarji'una, amma kahirai suna karkata su ba abin bautar su, wa yarji'una, su dawo ga bautar Allah, fi shidda, cikin tsanani su dawo ila Allah, zuwa ga Allah, sai dai in buƙatar su ta biya. Summa yansawnahu ba'da zawaliha anhu, bayan masibar tasu ta gushe sai su koma dawowa ga abin bautar su. Amma dai in masiba ta same su, su ma ga Allah suka dawowa. Bambancin muminai da munafukai kenan. Shi mumini kullum yana tare da Allah, ko da daɗi ko babu daɗi bai shirka da Allah. Amma munafiki da mushriki da sauran kahirai, in ana zaune lahiya shirka suka yi, in matsala ta faru sai su dawo ga Allah gaba ɗaya.
In matsala ta faru sai su dawo ga Allah gaba ɗaya. Kun ga bambancin mu'minai da su kenan. Shi mu'mini kowane hali yake baya rabuwa da Allah. Mu'mini kenan. Ka sa mu cikin mu'minan gaskiya ya Rahman. Walau yara alladhina zalamu bil ya'i bit ta'i, wato walau tara, ay tubsir ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah, da kaga alladhina zalamu, wa'anda suka yi zalunci, bittikhadil andadi, suka riƙe gumaka abin bauta. Li'anna shirka zulmun azimun, don shirka zalunci na wanda an mai girma. To su da a ce sun gani, idh yarau, lokacin da suke gani, bil bina'i lil fa'ili wa qira'a bil maf'uli, wato abin nan yurau, wato lokacin da aka gwada musu, ayyubsiruna al'azaba, sun kaga azaba. Inda ka ga mushrikai lokacin da sun kaga azaba, la ra'aita amran azima, wallahi da kaga al'amari mai girma. Kaga yadda suke yi, sun gane yau ba su da madogara, sai kaga abin tsoro. Idh bi ma'ana idza, domin sun gane annal quwwata lillahi jami'a, duk ƙarfi, al-qudra wal galaba, sun gane babu ta ga allolin su, duk ga Allah take shi kadai. Lillahi jami'a, ga Allah take gaba ɗaya. Wa anna Allah shadidul azabi, lalle lalle Allah mai tsananin azaba ne. Ya Allah, ya man huwa shadidul azabi, ka taimaka mana da albarka sunayenka, ka kare mu daga azabarka ash-shadida. Wa bi qira'atin walau yara bi tataniya, wal fa'ilu ala hadhihi al-qira'a damir sami, wato shi mai karatun da ya gani. Wakila alladhina zalamu, ko an ce al-fa'ilu alladhina zalamu, fa hiya bi ma'ana yara, wato ya an ce yara, wato ma'ana ya'lam. Wa anna ma ba'daha sadda masaddal maf'ulaini, wa jawabi law yara mahzufun, wal ma'ana law alimu fid dunya shiddata azabillahi, inda a ce mushrikai sun san tsananin azabar Allah in an te lahira. Wa annal qudrata, kuma ƙarhi gaba ɗaya ya tabbata lillahi wahdahu, ga Allah shi kadai. Waqata ma'ayanatihim lahu, lokacin da za su ga azaba, babu wani mai ƙarhin da ka iya hana Allah ya zartar da abin da ya kamata ya zartar, babu wani wanda ya isa ya hana. To inda a ce sun ga wannan, sun san wannan tun daga nan duniya, da a ce sun san wannan, da sun yi gyara. Wa huwa yawmal qiyamah min dunihi andadan, da ba su riƙe wani abin bauta wanda ba Allah ba. To amma saboda ba su sani ba, shi yasa aka ta kiransu su kaɗaita Allah, sun ƙi, suna ma faɗa da masu cewa a daina shirka da Allah. To shirka da Allah haɗari na babba. Ranar kiyama lokacin da za su gane babu magyara, babu wurin gyara, domin an te lahira an yi shuka daga nan duniya, can girbi ɗaya za a yi, girbewa ɗaya za a yi, an gama shuka daga duniya. To da albarka sunayenka Allah, mu dai ka kyautace mana aƙidan mu. Iz tabarra'a alladhina
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Iz badalan min abin nan iz qablahu. Iz tabarra'a alladhina attubi'u, lokacin da wayannan da an kawa biyayya, wato sun kai bara'a ga masu biyarsu. Ai tabarra'a ru'asa, shugabanni sun kai bara'a. Alladhina uttukhizu andadan, wayanda aka riƙa abin bauta sun kai bara'a. Ay yuhalliluna wa yuharrimuna, nan duniya an riƙe su suna halittawa, suna haramtawa. To in aka je ranar lahira, lokacin da sun kaga abin da ya ƙarhin su, sun kai bara'a, sun ka ce sun kuɓuta daga wannan, min alladhina tabahu, sun ka kuɓuta ga mabiyansu. Al'atba'u, mabiya, ankaru idlalahum, sun kai musu, sun ka ce ba mu muka bashe ku ba. Wa qalu ma adalnakum, suka ce ba mu hallaka ku ba. Kama fil Furqani, kama wanda yake cikin Suratul Furqan, inda qawlihi ta'ala: wa yawma yahshuruhum ma ya'buduna min dunillah a antum adallaltum ibadi haula am hum dallu sabil qalu subhanaka, har zuwa ƙarshe. To da a ce abin da sun ga, kai ka ga wannan lokaci, da ka ga abin mamaki. Wa qad ra'awul azaba, sun ga azaba ga hili wannan lokaci.
Wa taqadda bihim al-asbabu, dalilai duka na soyayya da alaka kowace ta yake tsakaninsu. Adamu ala tabarra, wato bihim al-asbab, wa taqadda bihim al-asbab, dalilai duk na soyayya ya yake tsakaninsu, babu wani mai son wani. A malam, ko kun ka bashe mu ko muka bi ce a da wani malam kadai ya buga mai sa wani malam, malam na ta kai ne ka to ka laka mai wani abu. Saboda haka tun yanzu kowannen ku ya riƙa binciken gaskiya, in ya gane ta bi ta, ko gane gaskiya ya bi ta, amma in baka gane ba, baka da laifi, don Allah shi ya ce fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamuna. Idan baka sani ba, ka tambayi malami ya yi maka muguwar fatawa ya aza ka ga banna, baka da laifi in baka gane ba. Amma in ka gane ka bi shi, to nan na kake da laifi, zai shiga gaba ka bi shi ranar kiyama sai wuta da kai da shi, fa aure da na ya shigar da kai wuta in kiyama ta yi. Allah ya ba mu kariya da tsaro ne, domin tsararre wanda Allah ya tsari. Wata kadda bihimul asbabu, ay alwasal, saduwa ta yanke tsakaninsu, allati kana bainahum fid dunya, wadda ta kasance tsakanin su na duniya. Fa ya taribu ar-ru'asa'u bi budlana ma kanu yad'unahu wa yad'unahu, wato sai shugabanni su yi bara'a su da ba su yi hurci, su ce abin nan da suke da'awa can duniya, fi duniya, can duniya ya baci. Wa yad'unahum ilayhi, wanda suka kira mabiyansu gare shi, min fununin kuburi, na fannonin kafirci, wadda lali, da fannonin halaka. Wa tazaru an makala na tilataba, sai su jaye su nisanci cuɗanya ma da mabiyan. Wa qabaluhum bil la'ani, su yi muqabala da su da la'ana, ka kauli Iblis, kamar magana Iblis: inni kafartu bima ashraktumuni min qabli, ni yau na kafirce wa shirkar da kuka yi min can duniya. Ko me an kai ku ce shedan, shedan, kai shi ina ka gane ni haka ce ni ne. Kun ga yayi bara'a. To haka nan duk sauran wayanda aka bautawa haka za su yi bara'a. Duk da bara'a ba za ta yi amfani ba ranar kiyama, in dai Allah ya san ka batar da mutane, to bara'a ka ba ta amfani. Amma dai wanda ya bauta maka, ya kaga ba zai ci amfani ba, tun daga bagare ka ce baka yarda da ya bauta ma ba, kaga ba zai ci amfanin bautar ba. To duk a yi ta a gama. Allah ya ce duk makomaku wuta, la taqtasimu bayna yadayya. Allah ya gafarta mana. Wa qala alladhina tabau.
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا، كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Wa qala alladhina tabau, wayannan da sun kabi wannan shugabanni sun ka halaka su, to sun ga ashe bautar su ba ta da unhwani, don ba su ga alamar tsira ba. Sai su dawo suna cewa law anna lana karrata, inda a ce muna dawowa, ay rija'atan ila duniya, da a ce muna dawowa duniya, fa natabarra minhum, da mun yi bara'a da su wani sun ka ce babu ruwansu da mu yau. To inda ana dawowa duniya, mu ma sai mu koma gehe mu ce babu ruwanmu da su, mu ma sai mu rama. Fa natabarra minhum, ay almatbu'ina, wayanda ake bi din. A kama tabarra'u minna al-yawma, kamar wanda sun kai mu ta abin nan a bara'a da mu yau, to inda ana komawa duniya sai mu ma can mu yi bara'a da su, mu ba su su kadai. Kun ga wannan abin nan, a wannan kalma da suka wani law anna lana karratan, ya ce law tamanni, guri na suka yi, wa na tabarra'u jawabut tamanni. Allah ya ce kazalika, haka dai al'amari yake ga duk wanda ya bauta ma wani ba Allah ba, sai ya ce inda ya zaton amfanin bauta ta ya iske ba ta da amfani. Kama arahum shiddata azabi, kamar wanda Allah ya gwada musu. Kazalika, kamar haka, kama arahum shiddata azabi, kamar wanda ya gwada musu tsananin azaba ta. Wa tabarru'u ba'dihim min ba'din, kamar wanda ya gwada musu kuɓuta sashe daga sashe. Haka dai yurihim Allahu a'malahum sayyi'a, haka dai Allah ka gwada musu sakamakon ayyukansu mara kyawu. Hasaratin, ta zama nadama gare su. Halin hasaratin ay nadamatin, ta zama nadamomi gare su, jam'u nadima, nadama guda, wato Nadamatin, nadamomi da yawa, alaihim, akan su, bakin ciki daban-daban. Wa ma hum bi kharijina minan nari, kuma duk wannan nadama aikin banza ne, ba su hita daga wuta tunda sun zo daga shirka. Wa ma hum bi kharijina minan nari ba'da dukhulihim, bayan sun shiga wuta ba su hita cikin ta abada. Shi da zarar mutum ya ce ranar lahira yana mushriki, to ba zai shiga aljanna ba, kuma abadan zai tabbata cikin wuta, ta yi ta kuna, ta yi ta kyallowa, ba mai ba da hankuri, ai ta bugu ne. In ma mala'ika sarkin wuta Maliki ya ji kukan ya yawa, sai ya taho da askarawa ne. Aina kana haza sautu, wancan sauti ina yake? Sai ta bincike har su gane yana kyallowa, azaba ta kai mai ko ina. Sai ce wa anta tadhaku, kai kana kai na ka ta dariya haka, wa tamrahu, kana takama, wala turaqibu Allah, baka jin tsoron Allah. Sai su kama bugu ne, su yi ta bugu, sai ya bugu ko kukan bai iya yi. Sai su ta yi su ba mana azaba a kai. Wanda duk ya ce mushriki haka da ci gaba da zama, babu mai ba da hankuri, kowa bai ba da hankuri cikin can in an ta yi, ba mai ba da hankuri. Saboda haka duk abin da kuka san shirka na, ku kauce mai. Shirka bala'i ta. Allah ya kare mu daga shirka karama da babba. Ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
To wa ba'da an zakara annahu la ilaha yu'bad, bayan ya ambata cewa babu wani Allah da ake bautawa, yuhallilu wa yuharrim, wanda yake halittawa kuma ya haramta, wa ya'muru wa yanha, kuma ya ba da umarni kuma ya ba da hani, babu Allah da haka na illa Allah, sai Allah. Wa anna man ittaba ghayra Allah, kuma duk wanda ya bi wani wanda ba Allah ba ya bauta masa, fi zalika, a cikin halittawa da haramtawa, fa sayakunu amaluhu khasarata, aiki ne zai zama hasara, wa nadamata alaihi, zai zama nadama gare shi. To ardafa bima yanqudu ahkamal jahiliya, sai ya goya da abin da zai walwale hukunce hukuncen jahiliya, allati laysa ala hudan, wadda ba bisa shari'a take ba, min tahlilin, na halitta abin da sun kaga dama, aw tahrimin, ko haramta abin da sun kaga dama, misal sawa'ib, kamar dabbobin nan sawa'ib, wal bahair, da kuma bahira, wa abin nan wa wasal, da kuma wal hawami, da kuma abin nan hami, wa gairiha, da waninta. Fa qala ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi, ku ci daga abin da ke cikin ƙasa, halalan, halal ɗayyiban, mai daɗi. Wato ku nemi halal in za ku ci abinci, ku nemi abin da Allah ya halitta ku, don halal ita ce ɗayyiban, halalan ɗayyiban, halal mai daɗi. Wato ɗayyiban sifatun mu'akkada, li'anna al-halala la yakunu illa ɗayyiban, domin halal duk inda take ba ta zama sai mai daɗi. Ko ina halal take to mai daɗi ta ga musulmi, ai mustaliddan, wato yana jin daɗin abi ne. Wala tattabi'u khutuwati shaytani, kada ku bi ɗariƙoƙin shaytan, durƙin shaytan, hanyoyin shaytan. Ai tazyinu, kawacewa shaytan, shi aka ce ma durƙa shaytan, abin da shaytan ya kawace wanda ba daidai ba mutum ya gane shi daidai, to kar ku bi haka. Innahu lakum, shi shaytan, aduwwun mubin, maƙiyi na bayyananne gare ku, ku babbe hanya ta, maƙiyin ku na kuma bayyanannen maƙiyi, bayyanan adawa, adawa ce bayyana take. Innama ya'muru bisu'i.
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Shi shaidan, kar ku yadda ku bi hanya ta, innama ya'murukum bisu'i, dama yana umarnin ku da abu mara kyawu ne, bil ismi, da zunubi, min tahlilin, ya ce ku halitta abin da Allah bai halitta muku ba, aw tahrimin, ko ya ce ku haramta abin da Allah ya halitta, bil hawa, da son rai, wal fahsha'i, kuma yana umarnin ku da alfasha, alqabihu shar'a, duk abin da shari'a ta ce bai da kyau, shi aka ce ma alfasha. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, kuma yana umarnin ku ku faɗi abin da Ku sani ba ku ce Allah ya ce, kal mazahibil fasida, kamar mazhabobi ɓataccen mazhabobi na halitta ƙarya da haramta gaskiya, allati lam ya'zan fiha Allah, wanda Allah bai ba da izini gare ta ba, walam tarid an rasulullah, kuma bata zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To kan ku bari shi dan ya rikita ku da irin waɗannan abubuwa. Su masu bin irin waɗannan abubuwa, wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا، أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
To wa idza qila lahum, kuma su waɗannan da ke biya abin nan maza ba shedan, sun zakara min ahwalin nasil ama, ya ambata daga cikin halayen mutane mai yawa, asumu da ala badilin mawrusi anil aba, dogewa ga barna wadda an ka gada ga uwaye, ayi ayi su bari, su ce ai uwaye kai don abin nan, biduni iltifatin ila dalilin, ba tare da sun waiwaya ga dalili, shin cewa akwai dalili wanda ya sa suka yi waɗannan abubuwa ko babu dalili, babu ruwansu ko akwai dalili ko babu dalili. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah, idan aka ce musu ku taho ku bi abin da Allah ya saukar subhanahu wa ta'ala, ku bi abin da Allah ya saukar, ittabi'u ma anzalallah, qalu, sai su ce a'a, mu ba mu bi abin da Allah ya saukar. Ittabi'u ma anzalallah min at-tauhidi, ku bi abin da Allah ya saukar na tauhidi, wal ahkami shari'a, da hukunce hukuncen shari'a. Qalu la nattabi'u ma anzalallah, sai ku rabi da mu da wannan, ba mu bi abin da Allah ya saukar. Yanzu kai kaka cewa ayi kaza, ai ka san bai yiwa, kuma shi na iya yi, sai ya ce wai ba a ce ayi haka ne yanzu. Bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, bar mu muna bautawa dai ga abin da mun ka iske babannin mu bisa gare, min ibadatil asnami, na bautawa gumaka, wacce ba ila adatil mawrusatu anil abai, da bin al'adodi waɗanda aka gada daga babanni, wal ajdadi, da kakanni, wa tahrimi sawa'ib, da haramta dabbobin nan sa'iba da sawa'ib da baha'ir, wato sa'iba da bahira. Qala ta'ala: awalau kana aba'uhum, ko da babannin sun kasance, la ya'qiluna shay'a, babannin nan da suke cewa su za su biya, ko da babannin nan ba su gane komi min amri dini, na al'amarin addini ba, wala ya hata nuna ila haƙƙi, kuma ba su shiruwa ga gaskiya, duk da haka sai sun bi su. Wace irin wauta ce wannan? Wal hamzatu shi awalau kana aba'uhum, wato lil inkari, don inkari, wa tawbihi wa ta'ajjub, da zargi da kuma mamaki, littiba'i aba'i, mamaki yadda suka bin babanninsu, fi kulli hali, cikin kowane hali, hatta fil halati allati la tunasibu an yattabi'uhum fiha, har cikin halayen da bata yi nasaba su bi uwaye ciki ba. Wa hiya talabbusu bi adam al aqli, shine lokacin da bai daidaita a koyi da uwaye ba, sanda suka cuɗanya da hauka, rashin hankali, wal hidaya, da rashin shari'a, amma duk da haka suka yi sai sun bi su. Kuma kun ga sun tona ma uwayensu asiri. An ce abu bai da kyawu, ka ce ubanka kan yi ne, inda baka waɗi ba mutane na zaton ubanka mutumin kirki na. Sai yanzu ka to cikin mutane ka ce ai ubanka mugu na, ga abin da ya kai, kuma ka ji an ce mugunta na, ba daidai na ba.